Idan muka sake komawa Najeriya, rundunar Operation Haɗin Kai da ke yaƙi da 'yan Boko Haram a arewa maso gabashin ƙasar ta ce mayaƙan ƙungiyar da dama ne ke ci gaba da miƙa wuya a 'yan kwanakin nan. Bayanan rundunar sun nuna cewa akalla mayaƙan Boko Haram da iyalansu 164 ne suka miƙa wuya ga sojojin Najeriya a cikin mako guda. Ga Mustapha Musa Kai ta da ƙarin bayani.
Kwamandan na Operation Haɗin Kai, Manjo Janar Christopher Musa, ya tabbatar wa BBC da cewa a ranar 18 ga watan Nuwamba bana akwai 'yan Boko Haram 73 da suka miƙa wuya ga dakarunsu a ƙaramar hukumar Bama da ke jihar Borno. Ya bayyana cewa cikin mutum 73, 47 mayaƙa ne, sai kuma 26 manoma. Bayan haka, a ranar 18 ga watan Nuwambar dai, kwamandan ya tabbatar da cewa akwai 'yan Boko Haram ɗin 42 da suka miƙa wuya a ƙaramar hukumar Dikuwa da ke jihar Borno. A cikin 42, ya ce 22 ne mayaƙa, sai kuma 20 manoma. Sa'an nan kuma a shekaran jiya Lahadi 20 ga watan Nuwamba ya bayyana cewa akwai mayaƙan Boko Haram da na ISWAP 49 da suka miƙa wuya a Dambuwa da ke jihar Borno. Zuwa yanzu dai kusan 'yan Boko Haram 100,000 ne rundunar ta Operation Haɗin Kai ta tabbatar da sun miƙa wuya. Sai dai duk da sarandar da mayaƙan suke yi, hakan bai sa sun daina kai hare-hare jefi-jefi ba kan sojojin ƙasar. Domin kuwa ko a ƙarshen makon da ya gabata sai da suka kai hari cikin garin Malam Fatori da kuma sansanin sojin da ke garin wanda ke kusa da tafkin Chadi. Harin dai ya yi sanadin rasuwar soja tara da 'yan sanda biyu da kuma gwamman farar hula. Rahotanni dai da ke fitowa daga yankin na cewa mayaƙan sun fi zafafa hare-haren su ta garuruwan da ke kusa da tafkin na Chadi. Sai dai sojojin Najeriya sun yi iƙirarin cewa karya lagon mayaƙan da suka yi ne ya sa mayaƙan suke komawa yankin na tafkin Chadi. Mustapha Musa Kaita, sashen Hausa na BBC daga Abuja a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.